Tauraruwa TV, barkanmu da wannan lokaci, barkanmu kuma da sake kasancewa tare da ku ta cikin wani sabon shirin rahotanni na musamman, shirin da gidan talabijin na Tauraruwa ya saba ɗaukar nauyin muku a kowane mako.
A cikin shirin namu na wannan lokaci muna tafi da rahoton yadda gwamnatin Najeriya ta karrama tawagar mata 'yan Najeriya da lambar karramawa ta OON. Gwamnatin jihar Kano za ta haɗa gwiwa da hukumar kula da asusun bayar da lamunin gidaje ta Najeriya domin samar da gidaje masu sauƙi ga al'ummar jihar. Ambaliya ta yi sanadin rayuka da rushewar gidaje. Waɗannan da ma wasu rahotannin na nan tafi cikin shirin namu na wannan lokaci. Sunana Sa'adatu Salisu, za mu gabatar da shirin tare da
Kabiru Yusuf Garba. Amma kafin mu shiga cikin shirin, za ku dakace mu domin mu karɓi wannan saƙon. Idan mun dawo sai mu dora. So madalla, barkamu da dawowa. A gwamnatin tarayyar Najeriya a ƙarƙashin jagorancin shugaba Bola Ahmed Tinubu ta karrama tawagar ƙungiyar ƙwallon ƙafa ta matan Najeriya Super Falcons da lambar girmamawa ta OON da kuma kyautar gidaje masu ɗaki uku tare da kyautar dala 100,000 kowannensu. Shugaba Tinubu ne ya bayyana hakan a daidai lokacin da aka yi taron bikin tarbar 'yan wasan a fadar gwamnatin ta Najeriya da ke Abuja a babban birnin tarayya a ranar Litinin ɗin nan da ta gabata, jim kaɗan bayan dawowar tawagar daga ƙasar Morocco. Wannan karramawa na zuwa ne biyo bayan nasarar da tawagar ta Super Falcons suka yi na lashe kofin gasar ƙwallon ƙafa ta mata na nahiyar Afirka wanda aka kammala a daren ranar Asabar ɗin nan da ta gabata, inda tawagar ta doke ƙasar Morocco masu masaukin baƙi da ci 3-2 a wani yunkuri na nuna bajinta wanda ya faranta wa 'yan Najeriya da dama mahabota harkokin wasannin ƙwallon ƙafa rai da kuma sanya su walwala.
A jihar Kano da ke arewacin tarayyar Najeriya, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya karɓi bakuncin babban daraktan hukumar kula da asusun bayar da lamunin gidaje ta Najeriya, Shehu Usman Osidi, a ofishinsa da ke fadar gwamnatin jihar ta Kano, kamar yadda rahotanni suka tabbatar. Wannan ziyara na ɗaya daga cikin manufofin gwamnatin jihar Kano na tabbatar da haɗin gwiwa da asusun bayar da lamunin gidaje na ƙasa ta yadda za a sama wa al'ummar jihar Kano, musamman ma'aikata, gidaje masu sauƙi, tare da sauƙaƙa tsarin karɓar lamuni ta yadda marasa ƙarfi za su samu damar mallakar gida. Haka zalika, haɗin gwiwa zai ƙarfafa tsarin ginin gidaje a matakin ƙananan hukumomi da manyan birane da gwamnatin tarayya ke yi ta yadda jihar Kano za ta amfana. A jawabin babban daraktan Shehu Usman Osidi ya bayyana shirin da asusun bayar da lamuni ke yi na ganin an ci gaba da ƙarfafa haɗin gwiwa da jihohi domin samar da tsarin zamanantar da harkar mallakar gidaje cikin sauƙi. A nasa ɓangaren, Gwamna Abba Kabir Yusuf ya bayyana goyon bayansa game da tsarin hukumar, duba da cewar hakan na ɗaya daga cikin tsare-tsaren gwamnatinsa, wato samar da hanyoyin da al'ummar jihar Kano za su samu sauƙin al'amura.
A nan kuma makarantar Dibal Progressive Academy ce ta gudanar da gagarumin taron ƙarshen zangon karatu, wato End of Session Graduation Speech and Prize Giving Day, ƙarƙashin jagorancin shugaban makarantar.
لا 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 نحتاج المال كي نزداد جمالا، جوهرنا هنا في القلب تلالا، لا لا نرضي.
Al'umma da dama ne suka halarci taron, musamman manyan baƙi da iyayen yara maza da mata da sauran ɗaiɗaikun al'umma, inda a tsarin jadawalin taron aka bayar da damar yin jawabai na jan hankali ga mahalarta taron da ma yaran da aka shirya taron domin su. An gudanar da wannan taro ne a ranar Asabar ƙarshen makon da ya gabata, wato 26 ga watan Yulin shekarar nan ta 2025, a harabar makarantar da ke unguwar Kankare BUK New Site a jihar Kano, tarayyar Najeriya. Akwai shirye-shirye da dama da makarantar ta Dibal Progressive Academy ta shirya wa ɗaliban nasu a wannan rana, wanda hakan ya sanya su farin ciki kamar dai yadda suka bayyana wa wakilanmu na Tauraruwa TV.
Sunana Maryam Muktar. Ina jin daɗi sosai gaskiya, wannan farin ciki yau graduation ɗinmu, gaskiya muna jin daɗi sosai. Tun shekaran jiya muke ta jin daɗi, kuma yau gashi mun zo. Allah ya sa mu gama lafiya.
Sunana Amina Yunusa Muhammad. Ina jin daɗi sosai, ina taya iyayena da malamaina murna da ni kaina ma.
Farin cikin da nake ji, Allah ya kai ni wani mataki na gama wani ɓangare na makaranta. Burika na na da yawa, amma burina nan gaba in ci gaba da karatu, sannan abin da na yi focusing in In same shi.
A ƙarshe, wakilan namu na Tauraruwa TV sun zanta da shugaban wannan makaranta ta The Progressive Academy, ga jawabin da ya yi na ƙarin haske.
Sunana Abdullahi Ajiya Suleiman, ni ne principal a wannan makaranta ta Department of Academy. Yau rana ce ta farin ciki ta yara, inda muke graduation ma yara da 'yan nursery 2 da 'yan primary 5 da 'yan. Yau dai ga shi na kai mun shirya musu event kala-kala, daga ciki akwai cultural dancing, event kala-kala da games da abubuwa da wanda zai kayatar da yara da nishaɗi. Haka future careers na yara wanda suke so su zama.
Gaskiya abin da yake so na ce shi ne, mun gode sosai ga yaran ɗana wannan iyayen yara sun ba mu goyon baya, sun ba mu haɗin kai sosai da sosai, kuma ina godiya da mai makaranta Malama Fatima Muhammad, mun gode sosai da sosai.
Su ma iyayen yara da suka samu zarafin halartar wannan gagarumin taro sun tufa albarkacin bakinsu kamar haka.
Sunana Jibrin Ismail Duku, na zo in taya wannan yata ce da ta yi ta zo ta za ta karɓi certificate nata na second position, wanda ta zo second position a cikin class nasu, class primary 2, right? Ta zo second position, shine na zo in taya ta murna.
Wannan taro shine yana da kyau duk wanda yake da ɗa ko ya zama wakili ga yara wanda suke a makaranta, yana da kyau a ce in irin wannan abin ya taso ya halarci wurin, sakamakon dukkanin yara in suka ga a mazauninka na wakili ko uba ka zo abin da ya shafi karatu nasu, to za su ga wannan abin ashe yana da muhimmanci a gare su.
Na zo ne taron wannan na ƙarshen term na yara saboda in zo ƙarfafa yaran gwiwa, saboda idan suna ganin muna zuwa yin wannan taron suna jin daɗi, za su san muna encouraging din su akan karatun da ake yi. Iyaye, ina ba ku shawara da duk sau lokacin da aka buƙace mu a irin wayannan lokutan na yara, lokaci ɗaya ne ya kamata mu ba wa yaran mu lokaci ɗayan nan dai mu zo mu taya su kuma mu ƙarfafa su malaman gwiwa saboda su san muna jin daɗin irin ƙoƙarin da suke yi.
Kamar da yadda wakilan namu suka naɗo mana, an gudanar da wannan taro cikin karramawa tare da baje koli akan fannin ilimi, sai kyaututtuka da aka baiwa yara bisa ƙwazonsu, sai kuma ɓangaren nishaɗi ta hanyar kaɗe-kaɗe da raye-raye irin na al'adunmu na gargajiya da sauran kaɗe-kaɗe na zamani.
A nan ma makaranta At-Tibyan International Academy ta gudanar da taron ƙarshen zangon karatu wanda aka yi wa take da Speech and Prize Giving Day. Akwai manyan baƙi da dama da suka halarci taron, musamman iyayen yara, inda aka ba wa wasu daga ciki damar gabatar da jawabai kamar haka.
Shi ilimi shi ne sama da komai. Duk abin da aka ce ka karantu, ka san ilimi, to a sake ka za ka iya ta ƙoƙarin ka. In ka ga abu ya faɗa maka, ƙaddara ce. Saboda haka ilimi ba baya ba ne. Kuma a nan nake jan hankalin iyaye mata. Iyaye mata, akan yara kuna da rawar da za ku bayar ƙwarai da gaske.
Ilimi ingantacce shi yake tabbatar da ingantaccen aiki a kowace hanya ce, sannan kuma a kowace masana'anta ce, a kowace hukuma ce. Idan babu ilimi ingantacce, babu aiki ingantacce. In kuma babu aiki ingantacce, abubuwa su lalace.
A ci gaba da gudanar da taron, akwai yara da suka nuna ƙwazonsu a wannan wuri. Sa'an nan aka raba kyautuka ga yaran da suka samu makin matakin farko da na biyu a jarabawarsu. Daga bisani kuma aka karrama wasu daga cikin masu baiwa wannan makaranta gudunmawa da kyautukan Alƙur'ani mai girma. A ƙarshe, wakilanmu na Tauraruwa TV sun zanta da wasu daga cikin yaran wannan makaranta ta At-Tibyan International Academy, ga abin da suke cewa.
Gode wa Allah da ya sa yau gashi mun yaye, an yaye mu. Allah ka ba malaman mu, Allah ka yi wa malaman mu albarka. Gode Allah ya ƙara malaman mu girma da imani. Allah ya sa su gama da duniya lafiya.
Su ma wasu daga cikin jagororin wannan makaranta sun tofa albarkacin bakinsu.
Na yi farin cikin haɗa fusaku mabambanta na al'umma, tun daga limamai zuwa manya-manyan malamai da kuka gani, professors and doctors, wanda suna da profession a ilimi, kuma sun zo sun baje koli a nan. To shi ma wannan abin ya yi min daɗi saboda an yi enlightening iyaye abubuwan da za su iya zama musu fitila ta Hanyar da za su bi.
Godiya, alhamdulillah, alhamdulillah. Wannan taro ya mana daidai, ya yi daɗi, ya yi daɗi, ya ba da duk wani sako da ake so ya isar, ya isar. Kuma muna muku godiya da ganin ku da muka a wannan waje kuka zo. Allah ya saka muku da alkhairi.
An dai gudanar da taron a harabar makarantar da ke unguwar Majallabe a birnin jihar Kano, tarayyar Najeriya.
Daga jihar Adamawan tarayyar Najeriya, rahotanni sun bayyana cewar ruwan sama game da bakin ƙwarya ya haifar da ambaliya a ƙananan hukumomin Yola ta Arewa da Yola ta Kudu, inda rahotannin suka ce an samu asarar rayuka da kuma rushewar gidaje. Kamar da yadda hukumomin agaji a jihar ta Adamawa suka bayyana, akalla mutane 23 ne kawo yanzu suka rasa ransu, yayin da ƙananan yara da dama suka ɓace, inda ake ci gaba da aikin ceto su. Unguwannin da ambaliyar ya fi shafa a cewar rahoton hukumomin sun hada da Yola Bypass da Sabon Fegi da Modire da dai sauransu. Ambaliyar ta lalata filayen noma da hanyoyin mota, wanda hakan ya jawo katsewar zirga-zirga a yankin. Lamarin dai ya faru ne daga ruwan saman da aka fara tun daga ranar Asabar da daddare har zuwa wayewar garin Lahadi. Idan za a iya tunawa, ma'aikatar muhalli a tarayyar Najeriya a baya-bayan nan ta yi gargaɗi game da yiwuwar samun ambaliyar ruwa a wasu yankunan da ke arewacin tarayyar Najeriya, inda ta buƙaci hukumomi su ci gaba da ɗaukar matakan gaggawa.
To masu kallon mu, duka duka da wannan rahoton muka kawo ƙarshen shirin namu na wannan lokaci. Amma kafin mu sallama, za mu karɓi wani saƙo.
So madalla, a madadin gidan talabijin na Tauraruwa da ta saba ɗaukar nauyin kamuku shirin ƙarƙashin jagorancin shugaban gidan Alhaji Muhammadu Salisu, sai waɗanda suka ɗauki hoton ɗan Liti Tudun Murtala da kuma Imrana Salisu, sai wanda ya tace hoton Kabiru Shehu. Sunana Kabiru Yusuf Garba da na shirye shirin kuma muka gabatar tare da
Sa'adatu Salis nake ce masu kallo, sai wani makon idan Allah ya kai mu. Ku ci gaba da kasancewa da shirin rahotanni na musamman a tashar Tauraruwa TV Shakallo.